Barkanmu da sake saduwa a cikin wani shirin na Lafiya Zinariya daga nan sashen Hausa na BBC tare da ni Habiba Adamu. Masu iya magana kan ce alkawari kaya ne. Don haka a cikin shirin na yau za mu sauke alkawarin da muka yi muku na ji daga bakin likita wasu matakan magance matsalolin shaye-shaye. To kamar yadda watakila kuka ji a shimfiɗar shirin, a wannan makon na gayyato wata likita zuwa ɗakinmu na watsa shirye-shirye da ke Abuja, kuma likita ta fara gabatar da kanta ne kamar haka.
Sunana Labiba Sayidu Ibrahim, na kasance ƙwararriyar masaniyar halayyar mutane.
To likita, batun da za mu tattauna da ke a yau shine batun da ya shafi a shan miyagun ƙwayoyi. Idan mutum yana shaye-shaye, kamar waɗanne gaɓoɓi ne ya fi samun matsala da su, musamman idan aka duba ta fuskar a kiwon lafiya?
To shi matsalan shaye-shaye yakan taɓa lafiyar jikinka, yana kuma taɓa lafiyar ƙwaƙwalwar mutane. Da yawa kamar lafiyar ƙwaƙwalwa yakan sa yawan mantuwa, yakan sa zuciyar mutum ya buga da yawa, yakan sa farfadiya, yakan sa harzaka da yawan saurin fushi, yakan sa ɗabi'un mutum ya canza. Ta fannin kuma lafiyan jiki yakan iya sa hawan jini ko kuma jinin mutum ya sauka da yawa, yakan iya sa ciwon siga, yakan iya sa ciwon ƙoda, yana kuma sa numfarfashi, sannan kuma yakan sa mutum ya ji yana yawan zufa wani lokaci, yakan sa rashin cin abinci ko yawan cin abinci.
To likita, ta yaya shaye-shayen ke shafar kamar yadda yake gudanar da rayuwarsa ta yau da kullum?
To dai na farko, shi wanda ke shaye-shaye ya kasance dama baya cikin hayyacinsa mafi yawan lokaci. Sukan shiga yanayin maye ko yawan bacci wani lokaci, kuma in suka sha ko suka saba ya bi musu jiki, za ki ga ba su ma kaiwa wannan lokacin mayen, sai ki ga suna yawan harzaka, yawan fushi, ɗabi'unsu yakan canza, su koma ma'amalansu da zamantakewansu da mutane yana zama mai wahala, saboda ba su iya zama cikin mutane ba tare da an yi faɗa ko an harzaka ko an yi su rashin kunya dai, duk dai abu ɗabi'u dai da bai kamata dai mutum na yin su ba. To banda wannan kuma za ki ga ko aiki ne, in mutum na cikin mayen nan kin ga ba zai iya zuwa aiki ba ko kuma ba zai iya makaranta ba. Yawan mantuwan nan shi kanshi yana hana su yin abubuwa da yawa, saboda wani lokaci ka sa ciwon za ka yi abu, za ka zo ka kasa yin shi. So wa'ina abubuwa kaɗan ne daga cikin abubuwan da shaye-shaye ke samarwa ko yake shafan yanayin rayuwar mutum.
Kamar waɗanne shekaru ne za a iya cewa suka fi haɗari mutane su faɗa cikin shaye-shaye?
Shekarun dai ba a iya cewa dai gayi nan ƙa'idajje akwai shekarun da mutum ke, amma yawanci an fi samun irin daga shekara 14 zuwa shekara 30 haka. Yawancin sun fi hatsarin fadawa cikin halin shaye-shaye.
Kamar me ke janyo mutum ya faɗa cikin wannan hali na shaye-shaye?
Akwai factors da yawa da suke sa mutum ya shaye-shaye. Wani kawai hali ne na rayuwa ya tsinci kanshi, wani saboda abokanai ne ko kuma waɗanda yake tare da su, wasu kuma saboda suna cikin yanayi mai tsauri ne. Amma da yawansu za ki ga dalilin da yasa suka fara shaye-shayen nan ba dalilin da yasa suke ci gaba da shaye-shayen nan ba kenan. So a ce a misali mutum ya fara saboda miyagun abokanai, lokaci in ya wuce za su zo su kai point da suna shaye-shayen ba wai saboda suna so su yi shaye-shayen ba ne, ko suna yi ne saboda suna gujin ma wani abu halin rayuwa, ko kuma suna yi saboda sun kasa denawa, ko kuma suna yi saboda kawai jin daɗin sha. Akwai factors ɗin da suke sa mutum ya ma kai ga wannan shaye-shayen. Zai iya zama cewan gado ne, a cikin danginsu akwai wanda ya taɓa yi kafin shi. Zai iya zama saboda wani cutan ƙwaƙwalwa ne ya sa mutum ke shaye-shaye. Zai iya zama saboda cutan lafiyar jiki ya sa mutum ke shaye-shaye. Zai kuma iya zama saboda halin rayuwa ko inda mutum ke zama, inda ka taso, ko kuma saboda mutane, ko kuma saboda wani mawuyacin hali da ka tsinci kanka. So wa'innan factors ne da a turance muke kiransu psychological factors, physical factors, social factors. So su physical factors din su ne ciwon lafiyan jiki da suke ja mutum ya shiga wannan matsiyacin. Kinga kamar sicklers sukan tashi wani lokaci su fara shan wasu ƙwayuka saboda su taimaka ma kansu na wannan zafin ciwon da suke ji. To a haka haka har su zo kuma su kai lokacin da ba za su iya dainawa ba.
To kamar misali likita, zaki ga wasu, musamman ma a ce mata ko kuma wasu daga cikin matasa masu wannan shaye-shaye, idan ka tambaya za su iya ce maka a'a, sun shiga cikin damuwa ne. Akwai wata hanya da ya kukan bi a likitance ita wannan damuwa su kauce mata maimakon su fada cikin shaye-shaye?
Eh, mu a tsarin aikin mu abin da muke koya ma mutane ko yadda za su tsara rayuwarsu ta farki hanya mai kyau. So idan aka kama mutum ma yana shaye-shaye, sai ka fara duba dalilin me ya jawo wannan shaye-shaye. In baka magance wannan ba, kamar baka yi aikin komi ba ne, saboda yana fita zai koma gidan jiya ko za ta koma gidan jiya, saboda abin da ya sa su ma shaye-shayen tun fari ba a yi magance shi ba.
Tsakanin mata da maza, suwaye za a ce suka fi haɗarin fada cikin wannan maye, musamman a nan ƙasa ta ta Najeriya?
A nan dai yanzu maza sun fi yi, amma kuma mata suna cikin hatsarin fadawa sosai, saboda mu dama mata muna da rauni. Banda haka nan kuma akwai factors kala-kala da ke sa mata ma ko a lafiyar ƙwaƙwalwa su sun fi zama masu raunin samun cutar ƙwaƙwalwa fiye da maza. Saboda kin ga kamar al'adar da mace take yi, sinadarin jikinta sukan dan canza, haihuwa yana dan canza wasu sinadari a cikin jikinta. So abubuwa haka sun fi sa mata a cikin hatsarin samun cutukan ƙwaƙwalwa, har da shi kanshi shaye-shaye.
To likita, za ki ga yawanci masu wannan shaye-shaye makusantansu ma ba su sani ba, musamman ma a farko-farko. To ta yaya za a gane don a taimaka tun kafin mutum ya kai gabar da zai zame masa jiki?
So na farko dai sukan keɓance, ba su son harka da mutane, saboda ba su ma shiga inda mutane suke wa balle a gane me suke yi. Wani lokaci suna cikin maye kana ɗan ganewa yanayin maganan suna ɗan canza, yakan ɗan zaman slow haka.
Wata hankali.
Eh, a hankali. Idanuwansu sukan ɗan yi ja, wani lokaci su kaɗa. Akwai lokacin da za ku gama idan suna yi kamar wiwi takan sa cin abinci. Da yawansu za su gaya miki suna shan wiwi ne saboda yana sa su cin abinci, especially in suna shan manyan ƙwayuka da ke sa su a cikin wani hali daban. To za su ce miki mukan dan sha wiwi ne saboda ya dan kwantar da mu ko kuma ya dan lafa mu ko ya samu cin abinci. Wasunsu kuma za ki ga sun kai points inda suna jin jiri haka, za ki ga ba su iya tashi su yi ma'amala da mutane yadda ya kamata, ko kuma ba su iya tashi su yi hidimansu na yau da gobe, ko zuwa makaranta ko zuwa aiki haka. Balle ma in kin san mutum na da ƙoƙari sosai, in ka ga cewa rayuwan shi ya dan canza, to abu ne a bincika a gani. Wannan mai mahimmancin da za a duba canji akan ɗabi'unsu. Duk yawancin masu shaye-shaye sukan canza daga ɗabi'un ƙwarai kaga sun koma ɗabi'unsu sai a hankali. So wannan ne in ka sa ido sosai dai zaka ga akwai canji a yanayin mu'amalansu da mutane, da yanayinsu ke sauyawa, duka zaka ga akwai bambanci mai yawa.
Yawanci za ki ga a cikin al'ummar mu, idan aka gane ko aka san mutum yana shaye-shaye, ko mace ko namiji, za ki ga akwai tsangwama. Shin me ya kamata a yi wa mace ko duk wanda aka fahimci cewa ya fada cikin wannan yanayi na shaye-shaye?
Shi dai na farko abin da nake fara kiran al'umma ga shi shine shaye-shayen cuta ne na ƙwaƙwalwa, kuma shi kanshi cutar ƙwaƙwalwa cuta ne yanda kowane cuta kamar na gaban jiki yake. In har mutum zai tashi yana da diabetes, ciwon siga, ya je asibiti, to tabbas in wani na shaye-shaye shi ma ya kamata a kai shi asibiti inda zai samu lafiya, saboda shi kanshi shaye-shayen cuta ne na ƙwaƙwalwa da mutum ke samu. In dai har zaka fita neman lafiyan jiki, to kin ga ya zama da dole mutum ya je ya nemi lafiyan ƙwaƙwalwa. In dai za a wayar ma al'umma da kai akan abin nan, za mu kai lokacin da ba sai an tsangwama kowa ba, za a gane cewa yadda mutum zai tashi yake da ciwon siga, yadda yake da ciwon daji, a fita a je a nemi magani, to shi ma haka cutukan ƙwaƙwalwa za a ta aje a nemi mishi magani.
To likita, ana iya daina? Dan zaki ga wani lokaci masu irin waɗannan shaye-shaye sukan ce ina so in daina, amma kuma sai ya zama cewa an ja tsawon lokaci ba a daina din ba. Shin mutum yana iya daina a karan kanshi?
Yawanci akan daina, akan samu waɗanda suke daina, akwai wanda akan samu wanda za su daina su koma, saboda shi kanshi cutar shaye-shaye cuta ne na ƙwaƙwalwa da kakan samu mutum ke samun kanshi ko ya daina zai iya komawa. Kuma komawa nan ba wai yana nufin cewa mutum ya koma yana shaye-shaye ko da halayen shi marasa kyau ba ne. Komawa duka yana cikin samun lafiya ne. Bambancin shine idan mutum ya samu kanshi ya koma, sai ya koma a asibiti ya ci gaba da maganin shi.
Kuma za ki ga sun samu ba su koma ɗin ba. To shine ake cewa shi wannan ya fita daga cikin samun lafiyan da suke yi, amma komawa wannan da cikin samun lafiya ne. To yawanci da an kama mutum, tambaya na farko da ake maka shine kana so ka daina ko baka son ka daina? Saboda baka kwaba ma wanda bai so a kwabe shi ba. Idan suna so su daina, da kansu zaki ga sun ba da wannan hazaƙan, sun mai da hankali, sun yi duk abubuwan da ya kamata, sun koyi duka abubuwan da mu kuma muke koya musu da za su daina. Wanda bai yi niyya ba kuma zaki ga ko ya yi wannan, ya samu wannan kulawan, zaki same shi ya dawo ko ta dawo ta ci gaba da wa'innan halayen. So sa kai ne, kamar yadda Hausawa suka ce sa kai ya fi bauta. Akwai wanda kuma in an dace zaki ga ko da ba sa so din, bayan watanni da suke cikin therapy ɗinsu, cikin kulawan da suke yi, za su zo hankalinsu ya canza. To da cikin aikinmu shine mu canza musu ra'ayi daga ba sa so ɗin su koma su zo su yarda su amince da wannan kulawan da muke musu.
A lokaci ɗaya ne kamar sukan daina ɗin ko a'a yakan ɗan ɗauki tsawon lokaci?
Yakan ɗan ɗauki tsawon lokaci, saboda a standard in kulawar masu shaye-shaye aƙalla wata 6. Daga wata 6 ne zaka iya cewa to akwai canji sosai ko kuma ba canji. Amma kafin ma wata 6, a sati 6 shine ake bayarwa, muna kiran shi detoxification period. Akan bar shi kwakwalwan ya warke. Duk wannan shaye-shayen da suke yana canza musu sinadarin ƙwaƙwalwa. So yanzu in zaki je ki yi test a asibiti, gwaji da kwakwalwar mai shaye-shaye da kwakwalwar mara shaye-shaye, za ku ga akwai bambanci sosai. Sati 6n farko da ake ba ma a fara komai, akan ba su a wannan sati 6 ne saboda kwakwalwansu ya samu ya warke, sannan su samu su dawo cikin ƙosasshen lafiyansu, su samu su dawo cikin hayyacinsu. To daga nan ne sai a ci gaba da kulawansu da ake yi. A tsarin da WHO, Hukumar Lafiya ta Duniya, aƙalla wata 6 ake yi na kulawa da masu shaye-shaye.
To kukan dinga ba su baki ana musu maganganu ne ko a'a kukan haɗa da magani?
Akan hada da ƙwayoyin magani wani lokaci, saboda akwai wanda zaki ga wannan daina shaye-shayen da suke yakan janyo musu wasu cutuka. Saboda haka sai a ba su magunguna saboda a yi maganin wa'innan cutukan da yake janyo musu. Bayan haka kuma ana wannan kulawan, ana musu magana, ana ba su maganganu, ana koya musu yanda za su tafiyar da al'amuran rayuwarsu. Kan koya musu cewa ga abubuwan da suka ja musu dalilan da suka fara shaye-shaye, ga abubuwan da in ka guje musu ba za ka koma ka dinga shaye-shaye ba, ga abubuwan da in ka gansu ko in ka sa kanka a ciki zai sa ka ji sha'awan shaye-shaye. To duka wa'ina abubuwa ne mukan koya musu yadda za su tafiyar da rayuwarsu ba tare da shaye-shayen ba. So yawancinsu za ki ga sun mance ma da yadda za su yi rayuwa ba tare da shaye-shaye ba, saboda ya riga ya zama musu jiki.
Kamar a ƙasashen yamma ko wasu ƙasashe da suka ci gaba, akan samu wasu cibiyoyi da ake kula da irin waɗannan masu shaye-shaye. Shin akwai wadatuwar irin waɗannan wurare a kamar ƙasa tamu ta Najeriya?
Akwai su, asibitocin gwamnati na san kamar Kano suna da shi, Kaduna na da shi, na Abuja ma har guda biyu suke da shi. Akwai kuma na masu zaman kansu, su suka mafi yawa, kamar a Abuja haka da su can kudu. Ma dai shi da yake matsalan kawai na yawanci asibitocin lafiyan ƙwaƙwalwa suna da tsada. So in dai gwamnati za su sa baki a mai da kular lafiyar ƙwaƙwalwa ta zamana cewa kowa zai iya samun shi ba tare da aljihu ya wujigata ba ko kuma ba tare da wani tsada ba.
To a nan shirin Lafiya Zinariya na wannan makon ya kawo ƙarshe, sai mun haɗu a mako mai zuwa inda za mu zo muku da wani sabon maudu'in. Ni Habiba Adamu ke cewa a huta lafiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.